أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الطبيب الذي لا يماثله طبيب وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi da kuma inganci wajen warware sihiri ko lalura ta shafa aljan ko maita, wanda in Allah dan an bi ta za a samu waraka cikin sauƙi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda abin yake, ana samun wannan magani mai girma mai albarka, wato Shifa'ul Asƙam, 4 liters guda 4, sai kuma Huzamul Jinni guda 2, sannan kuma akwai mayi shayaɗini na mai shi kuma guda 2, sannan dai mayi shayaɗinin na hayaƙi guda 1. To sannan kuma akwai nonon ruƙiya wanda za a samu guda 5, pieces guda 5. To za a ɗora mara lafiyar da duk sihirin yake damu ko shafa aljan ko maita a kan shan wannan Shifa'ul Asƙam, ya zama ruwan shansa tsawon kwana 14, sati 2 kenan. Amma ba a hana shi ya sha dukkanin wani ruwa wanda yake sirki ba, kamar lemo ko soɓarodo ko wani ruwa dai makamancin wannan. To a cikin rana ta farko da ya fara shan maganin, in Allah da in dai da akwai wani ta'ajiya da aka yi masa ta maita ko ta sihiri ko ta shafa aljan, to a cikin wannan yini na farko zai kasa yadda ita ta fuskar gudawa ko kuma ya amanta. Sannan har ya zamto cewa akwai wani ciwo da aka yi kisan mummuƙensa, dan sau da yawa za a yi wa mutum kisan mummuƙe, a sa masa ciwo a ƙarƙashin ƙasa wanda ciwon ba zai bayyana ba sai ya gama cin ƙarfinsa, sai ya bayyana. Lokacin kuma ya zamto cewa babu wata mataki da za a iya ɗauka, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To inda akwai irin wannan ciwo da aka yi masa kisan mummuƙensa, don Allah da a cikin kwana ukun farko da ya fara shan maganin, to waɗannan ciwukan gabaki ɗaya za su bayyana. A lokacin ne ma sai a ga kamar jikin mara lafiyan ciwon nasa ya ƙaru. To kada a samu damuwa, da zarar ya ƙetare kwana ukun, insha Allahu sauƙi kuma zai fara dira. Da sauƙin ya dira, to shi za a yi ta gani har illa masha Allahu. Sannan shi kuma Huzamul Jinni zai zamo abin shafawarsa da daddare kafin ya kwanta bacci. Haka nan da safe idan ya yi wanka zai shafe gabaki ɗaya jikinsa da shi, duk inda hannunsa zai kai. Kuma shafi na man shafawa ba wai cika shi ake yi ba, wanda guda biyun nan zai wa mutum sati 2 cikakke. Sannan a cikin wannan kwana ukun, yayin da aka samu wasu ciwuka sun bayyana ko wani kumburi ko wasu ƙuraje sun feso, to sai a yi amfani da shi wannan mayi shayaɗinin na mai, sai a shafe gabaki ɗayan gurin da shi. Gurin ko ciwo yake, in Allah dan an shafa a cikin mintuna 5, in Allah da za a ji ciwon gurin ya kauce. Sannan shi kuma wannan mayi shayaɗinin na hayaƙi zai zama ana yin hayaƙi da shi da safe, da rana, da daddare. Idan kuma namiji ne, in ya yi da safe ma ya wadatar da shi, sannan ya yi da ainihin yammaci bayan sallar magariba kenan. Sannan sai shi nonon ruƙiya, shi kuma akan sha cokali 3 ne da safe, 3 da rana, 3 da daddare, cokali 9 kenan a yini. To in Allah da in dai aka yi wa mara lafiya wannan haɗin, duk irin sihirin da yake damunsa ko kuma ya zamto cewa wani aljani yana bibiyarsa, kowane irin aljani ne daga cikin nau'in aljanu da ake da su, to in Allah da za a fatattake su, zai zamto cewa ba za su iya zama a cikin jikinsa ba. Yanda abin yake, yayin da mutum ya fara shan maganin, to gabaki ɗaya aljanun da suke kawo masa ziyara ko suke jikinsa ba za su iya zama ba, dole za su fice. Kamar mutum ne yana cikin gida a kunna wa gidan wuta, ko dai ya fita ko kuma ya zauna ya halaka, to ba za su iya zama ba. Saboda haka in Allah da a cikin wannan mudda ta kwana 14, mara lafiya zai zamto cewa ya dawo cikin kyakkyawan lafiyarsa, ko da sihirin aka yi masa, insha Allahu a cikin wannan kwana 14 an riga an karya shi. Haka nan maita. Idan kuma an fuskanci lalurar cewa jinnin sukan shanye masa jini, a dinga fuskantar kamar wata sikila ce da shi, to sai a yi masa amfani da maɗarin ruƙa a madadin shi wannan Shifa'ul Asƙam ɗin, wanda in Allah da zai maye gurbin jinin da yake rasawa, kuma insha Allahu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a neme su a Rasha, ba ma za su zo su sha jinin ba.
Wannan kenan. Kuma in Allah da in dai aka yi wannan, to insha Allahu za a ga biyan buƙata. Sai dai abin da zai rage, mutum ya duƙufa akan azkar, wanda ana ɗora mara lafiya akan azkar kamar haka. Akan sa mara lafiya ya dinga yin istighfari da safe bayan sallar asubahi. In mace ce, ko tana sallah ko ba ta sallah, ma'ana in tana cikin jinin haila, za ta karanta, za ta yi istighfari 100, salatin annabi 100. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim ƙafa uku. Sannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ita ma ƙafa 100. To in dai ta karanta wannan, za ta kasance cikin aminci har rana ta faɗi. Babu wani aljani da ya isa ya shiga jikinta. Hakanan babu wani mai sihiri da ya isa ya sihiri sihirin ya kama ta har sai rana ta faɗi. Mutum yana cikin aminci yayin da ya wannan. In dai ka ga an karanta an samu aljani a jikin mutum, to dama can aljanin yana cikin jikin ne ya karanta. Kamar an kulle ƙofa ne da ɓarawo, dama yana nan ciki. To amma idan ya zama cewa aljanin ya kauce kamar yadda aka fatattake shi da waɗannan magunguna masu albarka.